A wannan bidiyon za mu baka daman ka fara shiga kasuwa da wannan demo account ɗin. Za mu nuna ma hanyoyi daban-daban da ake shiga kasuwa, wanda ko da real account ɗinka ne kuma da wannan account ne, the same process za ka yi domin ka yi execution a wannan kasuwan. Akwai types of execution da muke da su na wannan kasuwan. Akwai abin da ake cewa direct execution, akwai stop order, akwai limit order. Direct execution shine zai baka daman ka shiga kasuwa kai tsaye a wannan lokacin da kaga price ɗin. Zaka iya yin buying a wannan kasuwan ko kai selling a wannan kasuwan a saka duk inda kasuwa ta yi, zaka samu sakamakon wannan kasuwar. Idan ta tashi, zaka samu ribar ka. Haka idan ta yi against naka, za su baka faɗuwa a daidai da wannan lokacin da ka shiga. Sai kuma pending order. Muna types ɗin pending order guda biyu, wanda ake cewa stop order, akwai wanda ake cewa limit order. Stop order wata order ce wacce idan ana tafiya sama, ana tafiya sama, kana sa market ɗin nan inda ta zo waje kaza, kana sa ran za ta ci gaba da tafiya saman nan. Za ka yi amfani da wannan stop order ne ka sata ana, for example, price yana nan, idan ta zo wajen nan za ta saka a kasuwa, in ta ci gaba da tashi za ka samu riba. Wannan shine abin da ake cewa stop order, wanda za mu shiga kai tsaye mu nuna muku yadda take a cikin MetaTrader 5. Ita kuma limit order wani order ne, wani order limit ne wanda idan market tana karyewa, kana expecting idan ta zo nan wajen ta gama karyewa, za ka sa wannan order, wanda ko baka nan, in dai ta zo inda kake expecting ta gama karyewa, in dai ta zo wajen za ta saka a wannan kasuwar. Haka in dai ta fara tashi daga inda kake expecting za ta fara tashi, za ka ringa samun riba. Idan kuma ta ci gaba da karyewa, shine za ka samu loss a wannan kasuwar. Bayan nan kuma za mu yi magana kan abin da ake cewa TP, sai SL, sai BE. TP shine abin da yake nufi idan kana targeting wani waje a wannan kasuwar, za ka saita TP ka, adadin riban da kake sa ran za ka ɗauka har inda ta je wannan wajen, wanda in dai ta je wannan wajen, ko baka nan, za ta cire ka da wannan riban. Ita kuma SL, abin da take nufi stop loss. Idan yau a ya zama na ka shiga trading kana yin loss, sai ka ce loss ɗin $1 za ka yi, ko $2, ko $3. In ka ce loss ɗin $3 za ka yi, kana da $10 a cikin wannan wallet ɗin naka. Idan market ta zo tana a kana yin loss, kana yin loss, kana zuwa wannan $3, ko kana nan ko baka nan, ko da kasuwa ta ci gaba da karyewa, kai ba za ka ƙara ɗaukan wannan asarar da ta yi ƙasa da stop loss ɗinka ba. A daidai stop loss ɗin nan naka za su dakatar ma da wannan asarar. Kaga in TP ne, shi kuma zai dakatar ma da riban ka a daidai inda ka sa wannan riban naka. Kuma break even sai ta trade ne yadda idan ya fara tafiya direction naka, ba za ka ɗau asara ba bayan ka saita break even, ko in ce market ba za ta yi ƙasa da wannan inda ka saita break even ba, balle kai asara wajen. Wanda kuma in ka saita shi ta ci gaba da tafiya sama, za ka ringa samun wannan kuɗin har na tashin da take. Amma idan ka saita shi tana tafiya, tana tafiya, idan ta dawo, ko da ta dawo, ba za ta taɓa ma ainihin kuɗin ka ba. Kaga kenan ba risk kenan a wannan lokacin da ka saita break even ɗin. For example, a SL nan dala ce guda 5, dala ɗari ɗari ce guda 5. Amfanin take profit, idan yanzu ka zo ka shiga trading ɗinka da $5, sai ka ce kana targeting $400, $400, for example, ka shiga dala, kana targeting $400, ko kana nan ko baka nan, in dai market ta zo daidai 400 nan, kawai za a kulle ma position da wannan riba a cikin wannan wallet ɗin naka. Ka gane? Wanda shi kuma in asara ne, misali SL, abin da nake nufi idan SL ne, for example, wannan shine kuɗinka $500, $500, sai ka shiga trading, ka ce sai ka shiga trading a daidai wajen nan, kana expecting market za ta tashi ta zo wajen nan. To saukan da take yi, maimakon in ta zo nan wajen ta ƙona ma dukka $500 ɗin nan naka, za ka iya saita SL ɗinka a daidai irin kamar ƙasa kafin zuwan wannan 500 ɗin, wanda asaran da za ka yi, za ka gani ba za ta wuce $100 ba, ko $50, ko $20, ba wai za ta ji duka kuɗinka ba. Tana zuwa wannan SL ɗin naka za ta fitar da kai daga kasuwa. Amma kan na cika ku da surutu, kai tsaye bayan nuna muku yadda suke a cikin chart da yadda ake apply nasu.
To, kai tsaye za mu yi magana akan market execute, yanda mutum zai samu ya shiga trading, yanda mutum zai samu ya shiga trading a kasuwan nan. Za mu nuna muku yanda za ku yi kai tsaye a cikin wayanku kuma. Sai kuma akwai abin da ake cewa direct execution, akwai kuma pending order. Su ma execution ne, su ma hanya ne da ake shiga kasuwa ta wannan pending order, kamar yadda ya sanar da ku. Wanda ya ce muku wannan shi a direct execution ɗin akwai kai tsaye ka shiga kasuwa, za ka iya amfani da stop order ko limit order domin ka shiga wannan kasuwan. Wanda ya ce muku take profit, misalin TP, for example, kasuwa ta zo tana haka, ta yi haka, ka shiga kasuwar nan a daidai wannan wajen, saboda haka kana sa ran kasuwar nan za ta zo har saman nan, za ta zo har saman nan, kuma za ta iya zuwa baka nan, za ta iya zuwa baka nan, za a iya zuwa kuma bayan ta je wajen ta dawo kuma kai asara ko wani abu. So amma in dai ka zo ka saita TP ka a daidai wajen nan, Ka shiga kasuwar ka a nan wajen, kasuwar in ta zo tana tashi, tana tashi, da ta zo nan wajen, da ta taɓa wannan TP din naka, kawai za ta cire ka daga kasuwan da wannan riban. In riban $10 ne, in 100 ce, in 1000 ce, kawai za a cire ka, ko da kasuwan ta dawo tana karyewa. Kaga anan ka shiga, ko da kasuwan ta dawo ta karye fiye da inda ka shiga, saboda taɓa TP n nan da aka yi, kai ba za ka samu wannan asarar ba, kuma ba za ka samu faduwar karye wannan ba. Kai tsaye riba za ka ɗauka, shine TP. Kuma stop loss, dakatan da asara kenan, SL. For example, kasuwa tana daidai wajen nan, tana wajen nan, tana tafiya kamar haka, sai zamana tana karyewa, tana karyewa haka. A nan ta ba irin high, misali nan shine inda ta je, tana nan wajen. To kai kuma sai ka zo wajen nan, kake sa ran kasuwar nan za ta ƙara komawa wajen nan, za ta koma saman nan, daga nan wajen sama kake expecting za ta yi. To kafin ta yi saman nan, kai sai ka shiga a kasuwan, sai ka shige ta nan wajen. For example, in ta tashi za ka samu ribar ka, inda na gaya muku nan shine TP. To a nan ƙasa akwai abin da ake cewa SL. For example, nan kana da $1,000, kana da $1,000 a account ɗinka gaba ɗaya, kana $1,000. So wannan trading ɗin da ka ɗauka, idan market ta zo tana karyewa, ka san a cikin 1,000 ka da a dinga taɓa, a cikin 1,000 ka da a dinga ɗaukan kuɗi. So amma shi amfanin stop loss, in anan wajen kawai ka ce $10 ka sa ko $100, for example ka sa $100, sai kasuwar sai ta zo tana karyewa, tana karyewa, tana karyewa. In ta tafi zaka je ka ɗau ribar ka. Amma idan bata tafi ba, tana karyewa, tana karyewa, tana zuwa wajen nan, kawai za ka fita daga kasuwa, ko kana nan ko baka nan, ko kana nan ko baka nan, za a cire ka daga wannan kasuwar da wannan asarar dala 100n. Saboda haka ko ta ci gaba da karyewa, tana shigowa cikin duniyar nan, kasuwar ta ci gaba da karyewa, ba za a baka wata karyewa ba wacce ta wuce ta faduwar wannan dala 100n, ko ce ba za ka ɗau asarar da ta wuce ta wannan dala 100n ba, sakamakon ka saita stop loss. Ko kana nan ko baka nan, za a cire ka daga kasuwar saboda karyewan yayi yawa. Ka gane me yake nufi? Shi kuma break even yanda yake, ba nuna muku shi. For example, nan shine trading din da ka dauka, tana sama, tana sama, tana sama, nan kuma anan ka shiga kasuwa, anan ka shiga kasuwa, sai ya zama nan wajen shine inda kake sa ran kasuwar za ta zo. Kaga ai bata zo inda kake sa rai ba, bata zo ba. Sai kaga tana ranging, tana ranging. Zaka iya zuwa wannan SL din taka da aka ce anan zaka iya yin asarar $100, zaka iya zuwa ka ɗauko ta ka dawo da ita daidai inda ka shiga kasuwar. Kaga kenan babu wannan, babu SL ɗinka kenan, ka cire SL, SL ɗinka ta dawo inda ka shiga kasuwa. Sai ka shiga kasuwa a nan, ka sa SL ɗinka a nan, kaga nan $100 kenan ko? So wajen nan shine TP ɗinka, kuma ba a je ma TP ba. To a wajen nan nake so ka gane SL ɗinka za ka iya zuwa ka dawo da ita daidai inda ka shiga kasuwa, idan kasuwar har ta fara tafiya sama kenan. Yanda idan ta je ta ɗaukan ma TP, ta taɓa ma wannan TP n naka, za ka samu riba. Wanda kuma idan dawowa ta yi ta karye, idan dawowa ta karye, ba za ka ɗau asara ba, saboda dama inda ka shiga a nan ka fita. Kayakin nan daidai kuɗin ka yana nan daidai yanda kake, daidai komai da komai, ba abin da ya canja daga cikin balance ka. Kawai wannan inda ka seta ɗin nan, in ka ce to da $100 kai risking, yanzu ka ce wannan risking din ka seta break even, to ba za ka ƙara yin asara daga ciki ba. So yanzu amma ba mu ji da waya, mu kai tsaye mu saita break even, mu saita komai da komai. Sai kuma abin da ake cewa time frame, ba nuna muku shi yanda za ku gane shi. Akwai abin da ake cewa candle. Wannan candle din, kowane candle akwai irin mintin da yake yi yake budewa. Ba mu buɗa muku shi sosai. Kowanne candle din, wanda duk za mu zo mu bayani akan candle din nan, kowanne candle da kuke gani akwai irin mintin da yake yi kafin a yi shi. Wannan akwai mintin da ya dauka, wannan akwai mintin da ya dauka, wannan akwai mintin da ya dauka, wannan akwai, wannan akwai, wannan, kowanne akwai mintin da ya dauka. So a nan wajen me kuka gani? Ku kalli inda nake ja din nan, gashi nan zan je wajen wasu nambobi, ga wasu nambobi nan a sama, ga inda aka sa number 5 nan. So wannan candle din, tunda ana kan number 5, duk wani candle da aka ajiye a nan, duk wani candle da aka ajiye a nan, sai da ya minti 5 kafin a ajiye shi. Duk wani candle sai da ya minti 5 kafin a ajiye shi a wajen nan. Haka idan time frame ɗinka na 10 minute ne, duk wani candle sai ya yi minti 10 za a ajiye shi. In 15 minute ne, sai ya yi minti 15 kan ajiye shi. In awa ɗaya ne, sai ya yi minti 15 kafin a gama yin guda ɗaya. Wanda amma duk movement ɗin nasu, dukkan su tafiyan farashin da komai da abu ɗaya ne. Amma fara yin candle ɗin mai biyu, wannan an yi shi a 5 minute haka, shi wannan zai iya zamana an yi shi a 15 minute haka, shi wannan zai zamana an yi shi a 1 hour haka. So amma duk abu ɗaya ne. Kawai abin da ake nufi, lokacin da aka fara yin wannan candle ɗin.
An fara yin shi a nan, yana karewa, yana karewa, yana karewa. So bara a daina yin shi ba har sai minti 5. Idan minti 5 ya yi, za a ƙara zuwa a fara buɗe wani daga daidai kusa da shi inda ya rufe, ko nan wajen ko kuma inda ya rufe, sai kuma a ƙara yin wani. Ana yi, ana yi, bara a rufe ba sai wani minti 5 din ya ƙara yi haka. To haka idan ka canza time frame, ba mu je kamar 30 minute time frame. Kun ga a 30 minute time frame, kun ga wannan candle din su ragu, dukka an haɗe su a waje ɗaya. So dukkan wani candle da aka yi shi a na guda biyar biyar na wannan cin a minti biyar biyar, so wannan za a haɗe su na minti 30. Wannan shi kuma duk ɗaya minti 30 ake yin shi. Wannan minti 30 aka kan a yi shi, wannan minti 30 aka yi, wannan minti 30, wannan 30, wannan 30, saboda wannan time frame din na 30 minutes ne. Haka in 4 hour muka je, kun gani candle din duk sun bace, sakamakon duk yawanci ba wanda ya kai 4 hour. To wannan da aka yi shi a 4 hour, wannan a 4 hour aka yi shi, awa 4 aka yi, sai da aka yi awa 4 kafin a gama shi. Wannan ma haka, wannan ma haka, wannan ma haka, wannan duk kankan da su. Kawai ya danganta da time frame din da kake amfani. Time frame za ku gan shi wani ba mu shi wani muka nuna muku, wani za ku gan shi a Meta 5 a haka, ya yi gida gida, ya yi gida gida haka. Wani za ga nan an sa 5 minute, wannan za ga an sa 15 minute, wannan za ga an sa 4 hour ko 1 hour, wani nan za ga 2 hour, wani nan za ga 30 minute. To haka time frame yake a cikin kuma trading view. A cikin trading view, ku kalli nan sama daidai inda nake wannan, ga wasu nambobi nan a can sama, rubutun ba zai fito a ciki ba. Ga su nan dai ina taba su. Gashi nan ya fara da 5 15, za ku ga suna sa M5, gashi nan 15M, 30M, 2H, kun ga 2 hour kenan, 4H, wannan ana nufin 4 hour. Ga D nan, wannan duk wani in ka taba D ɗin nan, duk wanda aka yi shi a kwana ɗaya aka yi shi. Duk wanda aka yi shi ba a gama guyin guda ɗaya ba sai da ya kwana ɗaya.
Da farko MetaTrader 5 ɗinmu za mu shiga kamar haka. Kamar yadda muka gaya muku, muna da types ɗin da muke execution na market. Muna da pending order kala biyu, wanda muka ce akwai stop order, akwai limit order, akwai kuma direct execution. To da farko ga GBP USD nan, za mu shiga cikin GBP USD, sai mu danna open chart kamar yadda kuke gani. So za mu fara ta direct execution. Direct execution. So da farko nan wajen idan ka dubo shi, ka duba wannan wajen da tura ma, gashi nan yayi red da blue, sai ka taba shi. A nan wajen na gaya ma shine inda zaka yi selecting, ko in ce ka sa lot size din da zaka yi amfani da shi, wanda na gaya muku akwai lissafin lot size, akwai mini, akwai micro, akwai standard lot. Sai na ce muku ana buying da selling ne a wannan market din, wanda na ce muku akwai spread a tsakiya, wanda kai buying zaka ga inda za a saka, da kuma kai selling, da kuma charges da commission da su yi da broker za su ma. So wannan abin duk na muku bayani akai, wanda ya ce muku wannan shine pips. So a yanzu za mu yi buying ne ko mu selling? Direct execution za mu ku ga yadda ake saita TP. Shi TP shine abin da in kana cikin trading da an je wajen nan za a cire ka da riba an yi taba shi. Ita kuma SL abu ne wanda yake dakatar da asara, wanda kana asara da an zo wani waje wanda ka saita wannan dakatar da asaran aka taba shi, za a cire ka daga wannan kasuwar, ba za a ƙara ɗaukan ma wani kuɗi a balance naka bayan wannan. For example, yanzu sai mu buɗe 0.01, mun yi buy. Kun ga inda aka samu a kasuwar, inda na ce muku ga bid price shine a ƙasa, ga ask price a nan za a saka. Dalilin da ya saka ba a saka a nan ba saboda wannan spread din charges da suka ma. So a ina za ka saita TP din wannan buying din da kai a direct execution? A ina kuma za ka sa SL? TP ɗinka na buying shine a sama, take profit, ɗaukar riban ka kenan, shine a sama. Kamar yadda kuke gani, da na taɓa wannan, da na taɓa kan inda na shiga kasuwar, wannan blue ɗin shine ya fito min da abu a ƙasa. So sai ka taɓa TP ɗin nan. Kana taɓa TP ɗin nan zai nuna ma inda za ka ja har zuwa inda kake sa ran kasuwar za ta yi, sai ka sa shi. In ka sa shi, sai ka zo ka taɓa wannan arrow ɗin. Wannan arrow ɗin kana taɓa shi za ga TP ka ya saitu, sai ka danna modify. Gashi nan TP na ya hau, wanda kuma wannan ita ce SL. In ka ƙara taɓa kai ga SL ɗinka, sai ka taɓa ta. Sai ka zo ka saita SL ɗinka inda kake sa ran kasuwa fa in ta zo wajen nan ba lallai ta ci gaba da tashi ba. Sai kawai shi ma sai ka zo ka danna wannan arrow ɗin, za ka ga TP ɗinka ya SL ɗinka ya hau. So kaga ka saita TP da SL kenan. Wannan shine hanya na farko a direct execution inda ake saita TP, inda ake saita SL. Sai kuma hanya na biyu, za ka zo wajen trade ɗin nan, ga inda aka sa trade nan, sai ka taɓa nan. Ga inda muka buɗe position ɗin, ga wannan position ɗin, sai ka danne kan shi. In ka danne kan shi, ga inda aka sa modify position, sai ka zo ka taɓa shi. Kana taɓa, gashi ya nuna ma inda za ka rubuta TP ɗinka nan wajen. For example, nan wajen ga inda aka sa SL ɗinka, sai ka rubuta 1355, misali 5590,
Sai ka zo ka sa. Ka gani, na sa wannan number da na sa a can wajen na seta. Sai nan ma ka zo ka seta TP ɗinka based on number ɗin kake so ka gani. Kawai sai ka zo ka danna wannan modify ɗin. Kana danna modify, zai nuna ma TP ɗinka ya hau ko SL naka, wanda ko da baka sa wannan ba zai zama abu ɗaya. Haka ma fa in selling kai, haka za ka zo ka seta shi kuma. In selling kai, SL ɗinka ita ce a sama, TP ɗinka a ƙasa. Kun ga yanzu da yake bayan muka TP mu shine a sama, SL ɗinmu a ƙasa. Yanzu ba mu kulle position ɗin nan mu gwada yin selling a market ɗin. Kamar yadda kuke gani, ba mu shiga chart ɗinmu, gashi mun zo mun danna sell, ga sell nan mun danna. So gashi sai mu zo mu taɓa kan wannan inda line nan yana mana na position ɗin da muka buɗe, sai mu taɓa shi, sai mu taɓa SL, mu taɓa TP. Ga TP mu shi, na gaya muku ƙasa za ku kawo shi ko, ita kuma SL ita ce a sama, tunda kun ga selling muka yi. Sai ka zo ka danna wannan arrow ɗin. In ka ga dama za ka iya sa TP da SL a tare, in ka ga dama za ka iya sa ɗaya kafin ka sa ɗaya. To sai mu danna wannan modify ɗin. Gashi nan, sai ka danna shi. Shikenan, yanzu yanda za ka ringa direct execution a kasuwa, ka saita TP ko ka saita SL. So wannan shine hanya na farko wanda ake direct execution. Wanda a yanzu na gaya muku, kun ga wannan layin da muka shiga kasuwa, gashi nan spread ya sa shi a tsakiya, da wannan layin ya zo ya haura shi, ya haura shi, kawai za ku ga riba tana hawa. Yanzu wannan charges da kuka ga mana, gashi nan 0 minus 0.11, wannan shine kamar spread ɗin da suka ɗauka. Wanda spread ɗin da suka ɗauka kuma za a zo yanzu a mana covering nashi. Za a zo a mana covering nashi. Yanzu da nuna muku ƙasan nan da kasuwar take, za ku ga bai kai 11 ba, kun gani? To haka zai ta yi har mu samu ribar mu, wanda in ya zo nan wajen za mu ɗau ribar mu, haka in ya zo wajen nan za mu yi asara a kasuwan. Wannan shine types na farko da ake direct execution. Yanzu za mu yi amfani da pending order da ake amfani da su. Ga wani plus nan a nan wajen, ko in ce muku kamar cross, sai ka zo ka taɓa nan wajen. Gashi inda aka sa nan market execution, ba mu taɓa shi. A nan sama ga inda aka sa market execution, nan wajen market execution ake sa. So gashi nan a nan sama, kun gani, buy limit, sell limit, buy stop, sell stop. So wannan buy limit ɗin, idan ka yi amfani da ita kafin market ta zo wajen kake expecting za a yi buying, an zo wannan wajen, za ka iya seta ta wanda in an zo wajen tukunna za ta tashi ta fara baka riba. For example, yanzu a nan wajen kun ga gold, wannan GBP ɗin nan, GBP USD ɗin nan sama yake tashi. To amma kun ga yana saukowa, sai mu ce to zai ci gaba da saukowa har zuwa nan kafin ya ci gaba da tashi sama. Kun ga kenan muna buƙatar mu shiga kasuwa a daidai wajen nan kenan, kuma za ta iya zuwa ba ma nan ko wani abu. So saboda haka muka yi amfani da buy limit ɗin nan, da ya zo ya taɓa wannan wajen kawai za ta tashi sama da mu, kuma za mu samu ribar wannan tashin da ta yi. Saboda haka wanne farashi ne a wajen nan? Sai ka zo ka ga wannan farashin wajen nan. Kun gani wannan farashin wajen nan, ba mu nema yanda zai fi mana daɗinsa. So sai kawai a wajen nan sai ka zo ka ga price ɗin 1.35 and 300. Kun gane? 35 300. Sai ka zo wajen nan, sai ka zo ka taɓa plus ɗin. Ga buy limit na gaya muku ko price ɗin da za mu shiga kasuwa. Gashi nan, in ka taɓa wannan wajen kawai zai nuna ma ainihin farashin kasuwa a wannan lokacin, sai ka editing nashi. Sai muka ce 1.35 300. Kun gani? Kun gani nan wajen, sai kawai mu danna place ɗin nan. Ka yi placing trade naka. Amma za ka je ka duba price ɗin SL naka, ka sa price ɗin SL ɗinka a nan kamar yadda ka duba pricing da aka shiga kasuwa, ka sa price ɗin TP ka a nan wajen. Ba mu gwada sawa. Yanzu a nan wajen mu ce SL namu, tunda kun ga a sama za mu sa ta, ko in ce SL namu a ƙasa za mu sa ta, tunda buying zamu kenan ko. Kun ga wannan number ana buƙatar su ƙasa kenan. So ba mu bar shi haka a 300, mu rage 70 wani abu. Haka in TP za mu sa. To yanzu nan wajen da kuke gani, ba mu buɗa shi. Yanzu nan wajen da kuke gani, gashi inda muka sa pending order mu. Ga inda muka sa pending order mu, ga SL ɗinmu yana ƙasa, ba mu matsar da SL ɗinmu. So kuna gani, gashi mun yi buying a daidai wajen nan, amma ba a samu kasuwa ba. Ba za a samu a kasuwa ba har sai price ya zo ya taɓa wannan layin tukunna muka shiga kasuwa. Haka in ta ci gaba da karyewa, za a cire mu daga kasuwa in ta taɓa SL. Amma tana zuwa wajen nan muna sa ran sama za ta tashi. So saboda haka za ta tashi sama da mu. Haka shi ma idan sell limit muka amfani da shi, za mu yi amfani da sell limit. Misali, za mu sa sell limit a nan wajen. Ba mu zo mu sa shi a 135 450. Sai mu zo mu taɓa nan wajen. Sai mu zo mu taɓa market execution nan wajen ko. So sai mu zo mu danna sell limit. So sai price ɗin muna so mu sa shi a 450 haka. Sai mu zo mu sa SL ɗinmu. SL ɗinmu, tunda buying, tunda selling muke nema, kun ga a sama za ta tashi kenan. Sai mu sa 400 and sai mu sa 500, 500 Mu sa. Kun ga kenan ta yi ƙasa. Haka TP mu ma za mu zo mu sa shi a wannan wajen. Shi kuma TP nawa muke expecting? Tunda kun ga selling muke nema, za mu yi ƙasa da shi sosai fiye da yanda muka sa wancan ragowar. Sai mu danna placing trade. In ka sa haka duk ɗaya ne, da kuma in ka sa 00 duk ɗaya ne. So place trade. So kamar yadda kuke gani, kun ga inda muka yi selling namu, sell limit namu inda muka sa ta, market da ta zo wajen nan tana taɓa layin nan ta ci gaba da karewa, za ta ba mu riba. Idan ta taɓa layin nan ta ci gaba da tashi, za ta ba mu riba. Idan kuma ta miƙe bayan ta buɗe wannan, shine ta taɓa SL namu, shine za mu yi asara. Amma in ta ɗaukan mana TP, kawai za mu samu riba ne. Kamar yanzu yadda kuke ganin wannan trading ɗin, da za mu bar shi a haka, da za mu bar shi a nan haka. Kuna ganin tunda kasuwar sama take, sama take yi, to ɗan ƙasan nan da take tana taɓa layin nan, in ta ci gaba da tashi, riba za mu samu a wannan kasuwar kamar yadda kuke gani. Wannan shine yadda ake direct execution da kuma limit order. Kun gane limit order shi yanda ake amfani da ita. Ita kuma stop order ya take? Da farko ba mu fara kulle wannan position ɗin, pending orders ɗin da muka sa. Ga hanyar kulle position nan guda biyu, wanda na farko za ka iya zuwa ka taɓa kan wajen charting ɗin a nan wajen chart. In ka taɓa kamar inda muka nuna muku a irin na wajen, zai nuna muku inda za ka sa, za ka yi close position. Amma shine na nuna muku inda za mu yi ta nan wajen kamar yadda kuke gani. So stop order ita kuma in ka zo ka taɓa wajen nan, ka taɓa stop order, ba mu taɓa buy stop. Sai mu sa ba mu ga wanda price take a wannan lokacin. Kun ga price ɗin da kasuwa take a wannan lokacin. To ita kuma za mu sa shi a sama ne. Shi ma za mu sa shi a sama ne tunda kun ga buying muke nema. Sai ka zo ka sa SL ɗinka da TP ka da komai da komai. Nan sai ta zo nan wajen ta miƙe, ta ci gaba da tashi sama tukunna za mu samu riba a kasuwan. In bayan ta zo ta taɓa wannan line namu kenan.
Ita amfaninta, yayin da kake expecting market ɗin nan fa sama za ta ci gaba da tashi, amma baka da guarantee. Yanzu kun ga ƙasa take yi, baka da guarantee za ta ci gaba da tashi. So za ka iya amfani da stop order wajen in ta ci gaba da miƙewa sama shine za ka samu kuɗi. Kaga idan kenan ta ci gaba da karyewa, dama baka shiga kasuwar ba. Dama baka shiga kasuwar ba. Haka ma idan sell stop kai amfani da ita, in tana karyewa kana sa ran sai za ta karye har waje kaza, in bata zo wannan wajen ba, bata ci gaba da karyewa ba, bayan da za ta saka a kasuwa balle ta baka faɗuwa ko wani abu. Ka gane? So saboda haka kawai wannan shi ana amfani da ita ne yayin da yake sa ran kasuwa za ta ci gaba da tafiya direction kaza. Wannan ce ma yanzu tana buy, ai sama take kasuwar daga nan ko sai ta ɗanyo ƙasa. To ba mu da guarantee ƙasa ya ci gaba da yi, muna sa ran saman nan za ta ci gaba da yi. To idan ka sa a nan, ba za ta sa ka a kasuwa ba in kai amfani da stop order har sai dai in ta ci gaba da saman. Sai dai in ta ci gaba da sama. In ta ci gaba da sama kenan ka ta tafi direction ɗinka, tana haura order da ka sa, za ta fara baka riba, za ta fara baka riba har adadin inda ka tsaya. Har adadin ko in ce inda ka sa TP ka ko kuma inda za ka fita daga market ɗin. Kuma inda na gaya muku a nan ga inda aka sa delete order, wani sa'in za ka ga kuma inda in kuma ka riga ka shiga kasuwan za ka ga close position. To nan za ka yi amfani domin ka kulle wannan position ɗin da ka buɗe kawai idan in ka haƙura da trading, ko kuma ka zo nan wajen. Ko kuma ka zo nan wajen ka yi haka ka ja shi gefe, ga wani ja nan inda kawai za ka goge abun. So wannan shine hanya na farko. Shi ma TP sa ko SL nashi za ka iya zuwa ka taɓa shi, ka sa SL ɗinsa a ƙasa tunda buy ne, shi ma daidai yake da buy. Ka zo ka taɓa SL ɗin nan, sai ka taɓa TP ɗin nan, ka saita SL a ƙasa, ka saita TP ka a sama, sai ka danna modify. Kun gani? Kana danna modify zai nuna maka. Kuma za ka kulle position ɗinka, za ka iya taɓa nan wajen, kana taɓawa zai nuna maka, sai ka danna delete. Kana danna delete komai ya wuce. In kuma gyara za ka SL ɗinka, za ka gyara lambobin su da TP da waye, za ka iya gyara price ɗinka a nan. Fatan ka gane wannan. Haka shi ma sell stop yake. Haka shi ma sell stop yake. Yanzu ba mu kulle position ɗin nan sai da sell stop. Nan wajen kamar yadda kuke gani. Shi za mu ƙara taɓawa. Shi za mu ƙara taɓawa yanzu wajen nan. Sorry, na buɗe position nan baya rufe shi. Wannan wajen shi za ka ƙara taɓawa wannan, sai ka zo ka taɓa market execution, sell stop, sai ka zo ka sa price ɗin. Shi kuma kaga kenan za ka sa shi ne a ƙasa. Za ka sa shi ne a ƙasa. Saboda haka mun rage shi da zuwa 300. Yanzu wannan SL naka zai zama na a sama. Zai zama na a sama. Kaga kenan tunda na ya kama 1 3 5 3 wani abu. To SL naka fa ba ta zama haka ba, sai dai ta zama na tana can saman nan wajen. Kaga ta haura 300 ɗin nan kamar yadda na sa haka. Sai dai ta haura 300 ɗin nan. Haka nan wajen shi ma. Haka nan wajen TP ka shi ma zai zo yayi ƙasa shi kuma da wannan number. So kamar yadda kuke gani mun yi placing nashi. Kun gani a inda ya fito. To yanzu a nan wajen ba za a ba mu riba ba ko faɗuwa. Ribar da muke nema, muna sa ran kasuwan nan fa karyewa ta ci gaba da yi har inda ta zo wajen nan. To sai ta zo wajen nan.
Ta taɓa layin nan, ta ci gaba da karyewa tukuna za a fara bamu ribar karyewan da take yi har zuwa nan. Tunda kun ga currency biyu muke trading. Na farko akwai British pound a farko, GBP kenan, akwai United States dollar, shine USD. Kun ga kenan in muka yi buying, kamar daidai yake da mun sai British pound. Tashin da yake za mu ringa samu haka, idan yana karyewa kun ga za mu ringa samun asara. In kuma selling muka yi, daidai yake da mun sai dollar. Tunda ita ce daidai yake da mun sai dollar, British pound yana karyewa muna samun riba a siyan dalar da muka yi. In muka yi buying, daidai yake da dollar ita kuma karyewa take, British pound yana tashi a wannan lokacin. Shi yasa market ɗin zaka samu riba yayin buying ko yayin selling. In ka zo nan wajen, na nuna muku ga inda zaka zo, sai mu sa SL ɗin mu a nan wajen, sai mu zo mu sa TP mu a nan wajen, for example, sai ka danna modify. Kawai ko baka nan, kawai in dai market ta zo wajen nan ta ci gaba da karyewa, kawai za ka samu riban ka. Kawai za ka samu riban ka. Haka in ta zo nan wajen ta saka kasuwa tana aka bai taɓa nan wajen ba ta koma, za ta baka faɗuwan ka har in dai baka kulle position ɗin ba. So yanzu ba mu kulle wannan position ɗin. So wannan shine hanya guda biyu da ake shiga kasuwa a stop order, limit order da kenan da kuma direct execution, hanya guda uku. Sai kuma a nan wajen ba mu shiga, ba mu buɗe position guda ɗaya. Ba mu buɗe position guda. Wannan shine demo ɗin da muka sa kowa ya buɗe. Kun ga anan wajen ga wani inda ya nuna mana balance nan. Wannan shine balance ɗin kuɗin da yake wannan account ɗin naka, na real account ne ko na demo. Wannan na ce kowa ya buɗe $3,000 ko demo mai $3,000, shi yasa ni ma na buɗe, na ce zan muku explanation a kai. Total wannan balance shine duka kuɗinka. Equity shine abin da yake a cikin wannan wallet naka. Nan wajen zai ringa nuna ma riba ko faɗuwa. To da riban da yake na wajen da faɗuwan da yake nan da balance ɗinka duka za a ma total a nan wajen. Haka in minus ne, za a minus ɗin abin da yake wallet ɗinka da minus ɗin wajen nan, a sa ma total ɗinka a nan. Haka in riba yake samu nan, kana $3,000 misali, sai yake baka ribar $200, to za a ma total a wajen equity. Equity shine duka kuɗin da yake wannan ɗinka. Sai kuma nan abin da ake cewa margin. Misali, wannan position ɗin da kake buɗewa, akwai matakin da zai kai ba zai iya buɗuwa ba, ko kuma akwai matakin da zai kai ka gane wanne irin lot size za ka yi amfani da shi. So based on wannan margin ɗin da kake da shi, margin ɗin nan shine za ka gane wanne position ne za ka iya ƙara buɗewa ko kuma position nawa ne za ka iya ƙara buɗewa a gaba. Wanda a lissafin leverage, in dai ka kalle shi da kyau, za ka gane yadda leverage ɗin zai baka daman kai wannan lissafin, ka gane position nawa, wanne lot size za ka iya buɗewa. Free margin ɗin nan kuma shine total abin da kake trading. Wannan abin duka komai da ka sani a nan, wannan 3,000, wannan 2,000 da na wannan dubu, wannan 13, wannan waye, kawai za a ma total ɗinsa a nan wajen. Za su ma total ɗin abin da yake trading a nan wajen gaba ɗaya da kuma wannan leverage ɗin, sorry, da wannan kuma margin ɗin. Sai kuma wannan, wani sa'in broker ana cewa suna addition money, kamar za su iya ƙara ma wani kuɗi wanda za ka iya yin trading da shi, ko kuma a ce wani total kuɗi da za a jingina shi akan account ɗinka domin su ma su samu benefit ko wani abu. So wannan shine total ɗin, kuma shine ya kai $22,151. So wannan shine total. Wannan shine advantage ɗin wannan abubuwan, wanda nan wajen, wannan wajen shine za ka currency pairs ɗin da za ka yi trading nasu. Wannan shine chart inda za ka ga trading ɗin da kake ci, ko in ce chart na ainihin abin da za ka yi trading. Sorry, sai kuma nan wajen, wannan wajen shine trade, wannan position ɗin da ka buɗe ko trading nawa kake da ana wajen za ka gan su, da kuma balance ɗinka da komai da komai. Wannan trading history, a nan za ka ga trading history naka, abin da yake faruwa na trading ɗin da ka fita ko trading ɗin da ya cire ka da SL, ɗin da mun gaya muku hanyar da aka shiga kasuwa ko baka nan kana sare da wani abu. Wannan ka samu riban ko faɗuwa, ka taɓa history za ka ga koma menene ya faru. Sai kuma nan setting ne, a nan ne aka zo ka ɗora kai connecting ɗinta da Meta 5, ka ɗora real account naka ko demo account. Wannan demon da na sa kowa ya buɗe ne saboda yanda kowa zai fahimci abin yanda yake.